To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da juna a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda a karo na huɗu kenan muna tare da Damo Sarkin Haƙuri, inda muka laƙaba mata wannan suna. Ko a madadin masu sauraro da ragowar al'umma da kuma abokanan aiki, muna miki lale marhaban a karo na huɗu da mu.
Assalamu alaikum jama'a.
To kamar yadda idan masu sauraro suna biye da mu a wancan lokaci, mun tsaya inda kika ba mu labarin cewa ya shigo gida baki girki ba, kina tunanin yin hakan shine zai iya zamowa maslaha tsakanin ku da shi, ko kuma a ce kin hora shi sakamakon kwana da ya ɗauke kafarsa daga gidanki. Ya kamata a ce ya kwana a gidanki, amma ya kwana a wajen abokiyar zamanki. Menene ya faru a gaba?
Abin da ya faru a gaba, a daren har ya kwanta bacci sai na ringa jin zuciyata ba daɗi. Na tashe shi na ce ka tashi mai magana da itashi, sai ice menene? Sai na ce kawai ni na gaji da abin da kake min. A haka mana haka sai ya ɗaga waya sai ya kirawo wayarsa. Sai ka ce mata ni fa zan saki wanci.
A gabanki?
Eh, ai ba ciki ɗaya muka fito ni da ita ba. Sai na ce mishi to inda ciki ɗaya ma muka fito ai ba za ka aure ni ba. To ita kuma yasa kawai da ta ji na faɗi haka ba ta ji ne na ƙarasa ba. Ta ji an ce da ciki ɗaya, su ce ai na ce ai in ya cika shi ɗan halak ya sake ni.
To, jiyarsa?
Eh, shi kenan safiya ta yi da safe, kafin safiya ta yi haka irin ya ji haushi na gaya ya gaya magana, ni ma na gaya mishi. Sai ce Allah yanzu sai in dake ki.
Duka?
Eh, sai na ce mishi ai ka san a aure na ba duka ba zagi. Sai ce to in na dake ki za ki rama ko in na zage ki? Sai na yi dariya kawai sai ya taso ya zo zai dake ni haka sai na kauta. Sai ya daki ciki na.
Ciki?
Eh, da yadda same ni a ciki na kawai na tafi ɗaya ɗakin ina jin haushin dukan da ya yi muni. Kawai sai na ciki na ya murɗa, ina shiga ban ɗaki sai na ga jini. Ina ganin jini nan to ina da ciki. Ashe na da ci ɓari ma nai. Sai na je na ga ce to ka da kin to yanzu gashi nan ciki na iya ciwo kuma ina yi ɓari. Sai ce matsalar ki ce.
A lokacin?
A lokacin sai na kira wata mata abokinsa a waya. Ya ce mata mijinta iyalan su zo su kai ni asibiti. Sai ta shi kuma ya zaci ma mijin ko ba a gidana ike ba. Sai ice min to. Na ce mata ɓari na sai a gida ma na kira ni ce babanmu gashi mun yi faɗa da ke na har ina zubar da jini. Babanmu ya ce duka? Ya ce eh. Sai ice to yanzu kuna asibiti? Na ce eh, za mu je asibiti. Da abokin nan nashi zo ce masa ta so mu tafi, sai ce mashi ai shi ba inda zai je.
Ba zai je asibitin ba.
Sai dai mu tafi ni da shi ce masa to ai yanzu tunda kana gidan nan ko ubanta bai sai fitar da ita ba. Sai da sai ita so dai haka dai isa suka tashi muka je asibiti. Da muka je asibiti matar ta ga na sha ƙunshi na sha kitso, ta ce zaman ƙunshi ne ya janyo haka, sai na ce a'a.
Zaman ƙunshi kuma?
Eh. Sai kuma kawai ban san ashe duk abin da na faɗa ana shi za ta shiga a litta a kati na ba. Me ya faru? Sai na ce mata aikin jikin ji. Duk kwalliyar nan da kika yi da ke ki har kika bari da daga lokaci na kwantar da ke. Shi ma sai ya ji a jikinsa. Ta rubuta magunguna da allurai da zai siyo, ana kaiwa sai ya ga ai na sa ya da ke ni shi yasa na yi ɓari. Sai ita ai ko ba zai siya magani ba. Yanzu in ƴan iyayena suka zo in suka kai shi ƙara ai kulle shi za a yi. Ba zan iya rufa mishi asiri in ya min kaza ba. Wannan dai maganin sai abokinsa ne ya siya.
Gaskiya bai siya ba.
Muka zo safiya ta yi, yayana izo yarsa ta zo ana kes. Duk da haka gidanmu duk abin nan in faɗa sai a bani laifi. Ko mai faru sai a ce ai ni ce mai laifi.
Kuma bayan da kina haƙuri duk ba su duba wannan haƙurin nan.
Ai sai suke ɗauka ai kishi ne ija. Ko na je na faɗa ba sai a ce ai ta kishi ne janyo kike wannan, to ki ta ta yi kowa haka yake ce ma. Shikenan sai aka zo aka yi kes, sai ya sa suke cewa ai kaza da kaza. Mu dai duk ito ba da haƙuri take ce ai mace take dukan kanta a gwamnati.
To.
Jiyarta. Wana shi ma isa hadisi yake ce ai annabi ya ce zuciya tana son mai kyautata mata. Ƙarshen ta ita waccan amarya ta fi kyautata mata, shi yasa yanzu juya miki baya. Duk da inda na bullo da laifi sai ƴan uwana su nuna ai shi shine mai laifi. Har ta kai akwai lokacin da kanin babanmu da wannan abun ya damu na ga mashi ce ba ko me zai miki wani ya fi mu mana abin da ba za mu manta da shi ba.
Sai na ce saboda me? Ce saboda lokacin da aka yi ta kai mai kushen kica ko ST da ke zai aure ki. Don haka ko me je miki je ki ta haƙuri. Sai na ce to. Sai kawai na tafi na koma, amma abin ma sai in ta jin haushin, to wa zan je in gayawa? Ba wanda zan ga in na faɗa ma.
Ko ina rana zafi inuwa ƙuna kenan.
Bayan sa suke bi. Ni kuma gashi ya ɗora ni akan kakkawata ta san sirrin gidanmu. Ta kai ta kawo kuma ni suna da me yake faruwa. Sannan da suna wanke kafa sai je gidan wata ƙawata. Yake ce mata kinji kinji kinji. Ta ce min ke ce kika yi ba daidai ba. Tun farko ai ni da na yadda ke ni nake ga miki sirri da zaki iya ga min ni kaɗai a ringa ba ki shawara. Muka dai haka na koma an mun abu zan kira ta za ta ban shawara kaza ba abu. Ko shi wannan ɗin abokin nashi da izo da matar suka nuna mu ko abu ne bai bani ba ma. Kar ki damu. Mu za ne miki. Abin da fi ƙarfin ki ba ke ko me ya ɗauka ibata kar ki damu, irin da suke ta kwantar min da hankali.
Eh, ana kwantar miki ne.
In yi haƙuri, wata ran zan ci riba haƙuri. Wata ran in haƙura, wata ran an yi kuma ba zan haƙura ba, zan rama. Haka muka ta rayuwa har na zo na haihu. Ran da na haihu na mishi wa na ce mishi zan je asibiti. Ta asuba ina lebo sai ita na ta ce ai ƙarya take.
Murya da kika ji?
A haka dai fito sai ce ai ki sha tofin nan za ki haihu ma yanzu ina sha ciwo ya ƙaru. Na ce mishi mu tafi asibiti. Muka je asibiti, a asibiti ya zauna na haihu sai ya taho gida ba a sallame mu ba, na uku.
Na uku kenan.
Shikenan sai can bayan awa 1 awa 2 ana ta jiran sa izo. Hayya ta mata ce mu samu mota. Mu tafi tunda sun saba an kana asibiti zai tsaya a yi komai da shi a tafi. To wannan kuma da aka ce masa na haihu da shi da matar sai suka tafi.
Suka baki.
Eh, sai ce an sallame mu a yi mishi waya. Ya samu har ta ce to bari ta ba da kuɗin mota. Shikenan sai gashi ya shigo, muka tafi gidan, muka tafi daidai irin abubuwan da ake yi, ya yi iya abin da zai yi. Ya dawo wannan dai an samu sauyi. Shikenan.
Akan wanda yake yi da.
Akan yanda ake yi.
Kuma ba ki fahimci rashi ba ne kawai dai.
Kawai ni abin da ɗauka ni dama in ya zo ce mu babu to kawai na ɗauka babu ci.
Amma ita kina gani a nema take.
Eh, sai in nuna mu ai ita tana business, sai ce ai kai ka hana ni. Tun da tun farko Tun da na haɗu da shi ko kasuwa ba na zuwa.
Eh, ke me yasa ba kya business ɗin? To.
Saboda ya can baya son shi irin matan shi ta ringa fita kasuwa ko wani abu.
Shi yasa biki wani ɗan business ɗin ba ko a gida?
Shi yasa a cikin gidan dai da na ɗan ringa sai da su omo haka. Daga baya shi ma idan nuna baya so da magi.
Baya so. Kamar su ɗinki fa.
A'a, ɗinki ban yi ɗinki ba gaskiya.
Wata sana'a da haka ta hannu ta gida duk biki ba.
Ban yi ba dai shi kenan ina sana'a ta mata na yau da kullum wanda ma bai san da su ba gaskiya. Nake tun da na ɗan fara Na fara ganin samun sauyi a gurinsa.
Kika ɓoye saboda baya so. Sai kika fara sai da sai.
Eh, haka ina yi wata ran sai a cikin wasu izo ya kama kuɗi 20,000, ya ce min gashi ita ma ba ta 20,000, ni ma ga 20,000, in ya samu kuɗi in ya samu in ya je zai karɓi bashin atamfofi haka ya kawo mini. Ba shi da kuɗi sai na ce a to riƙe da 20,000 in ka samu kuɗi ka bani. Gaba ɗaya sai in siyo abin da nake so.
Jarin zaki.
A amma a na kayan suna haka.
A na kayan suna kenan?
Eh, sai na ce mishi ina da kayan da ban sa ba. Zan ba a ɗinka min kuɗin ɗinki kawai zaka bani 3,000. Sai ya ce min to. Sai ya karɓa da na fito ma ya shiga ƙannena akai suka wani faɗa ke ki ta san shi dai. Iya ce miki babu ki yadda da babu. Sai na ce to ya kuke so in ma ai na san akwai ba zai ɓoyan ba. Muka yi haka na fito zan yi wanki suka na ɗebo kayan shi na haɗa. Kina je kuwa ma za ki mai wanki? Na ce ai tunda zan iya wanke na zan haɗa, na riga na saba ba na son ba da wankin sa. Muka yi haka da su. Bayan nan ana cikin bikin suna an gama suna da kwana 3 sai ta zo gida sai ta ga na sa wani material, to ita ma tana da irinsa. Tana zuwa sai ta je ita ma aka ɗinka mata.
Nata.
Nata.
Da ba ɗinka ba.
Ba a ɗinka wa shi dai kawai sai ta ɗora a status. Ta yi kwalliya ne kuma ina gani. Sai ni ma a status sai irin na yi magana a kai. Na nuna dai ni ta gani na yi. Shi ne ita ma ta yi. Wannan abin sai ya zama rikici.
To ke me yasa kika faɗa?
Abin da isa na faɗa duk abin da ta zo ta ga na yi sai ta yi.
Sai ta yi. Eh, kina ganin kamar gasa take ita, bai ga cewa ita ma ƙoƙari take ita ma ta samu mijin nata ba.
Eh, yawwa, sai na ce to a'a. Sai nuna mata irin ai da ni take gasa dama ai kalmar da na faɗa.
Mm.
Na ce na hana saka duk abin da ta ji ta ga na yi sai ta yi a status ɗina sai na sa haka.
Mm.
Shi kenan sai izo iya faɗa. Kawai faɗan da ake yi ya fita sai kawai na ji raina ya ɓaci. Sai ita ma ta turo min da message. Na ai rashin bana jin magana kaza da kaza ya fita.
In ji ta?
Eh, sai ta nuna min amma a wayar shi. Ashe in ta aka turo min message marar daɗi ashe duk ita ce.
A wannan ta turo miki marasa daɗi.
Eh, wata ran in share, wata ran in wannan ranar kuma kawai sai na ada na ce Allah ta gani wani abin da yi mani tunda haka ne shikenan sai an tura min da rufula a wayarsa ya tafi kasuwa.
Eh. Mm.
Tunda ya zo ta da ni ina kuka yayye in gaya mai menene ta kafa ta ce take ciwo.
Mm.
Shi ma sai jikinsa ya bashi da wani abu. Da ita fa kasuwa sai na tura mishi na ce mishi Allah isa almajirin wancan ma ya fi ni matsayi a gunka.
Mm.
Shikenan sai ya kira ni me yake faruwa na ce mishi ka fi kowa sani. Ta ce don Allah ko ki ba caji ki kai caji.
Mm.
Iya zuwa ya buɗa sai da ya ga message guda 30.
Duk nata ne.
Duk ba shi ba.
Ba shi ba ita tayo miki.
Eh,
Na kuma na cin zarafi take ko me?
na cin zarafi na irin nuna kamar namiji bai damu da ke ba ɗin nan komai dai kike yi baki daidai ba.
Eh, ba kya burge shi.
Ba na burge.
To kuma in ta turo irin wannan saƙon a zuwan shi ɗin ne kina maida mata amsa?
Wani ba na mayarwa.
Wani kuma sai ki mayar.
Ban taɓa mayar mishi ba saboda ganin nake yi ai na saba in mun yi abu ni da shi zai ce min kaza in ya shigo bai taɓa nuna min a fuskar shi na yi miki abu kaza ba.
Eh. Eh, wato abin yana ta ɗaure miki kai ke dai, kuma bai taɓa tunanin ba ita bace ba ita ke ma.
Eh, shi kenan. Eh, kawai ni kuma ban taɓa tunanin ba ita bace ba kawai da iya tunda na saba za mu yi abu da shi in ya fita kasuwa ya dawo abin ya riga ya wuce haka muke.
Ita ce. Eh, sai ke tunanin cewa eh ko na abu ne ya canza sabon salo. Ashe ita ce turawa.
Eh, sai na ce ai ina da matsayi ma tunda ba zai iya tarar fuska ta ya ce min kaza ba.
Eh, sai dai a waya.
Sai dai a waya. Kuma ina da wani abu idan dai har na yi mishi abu ko yayi wani abu nake son tambaye shi in dai muka haɗa ido to sai ya gaya min ko ma menene.
Mm.
Sai in ga in ya shigo in na yi haka bai taɓa ce min kin yi kaza ba.
Au idan wato akwai wani sinadari da kike abin haɗa ido duk da ki gani ba, to amma jikinki bai taɓa baki anya wannan lafiya ba.
An turo min da saƙon. Eh, to in na yi an ga duk ban ga bai gaya min. To kawai ni dai sai na ɗauka irin kawai yayi amarya ne komai ya sauya.
Komai ya canja. To
Shikenan ana haka sai ya je gidanta sai ya duba ya duba a gani sai ya ce min wallahi wannan message ɗin gaba ɗaya ba ni ne ba sai dai in wance ce ta yi.
sai ya dawo ya kai caji. Mm. Ya ce miki.
Sai ya duba kalamai sai ya ga kalaman ma da ya san nata ne.
Mm.
Sai ije gidanta da ije yi mata faɗa yi mata faɗa da safe ya shirya zai taho ya fito sai kawai yana ɗaki sai ta zo ta bubbuga gidanmu. Da kansa sai wata yarinya tana gidan sai ta je ta buɗe mata.
Mm.
Sai ta ganta sai ta ce iya nan sai ta ce mishi ito shigo mace ta gada.
Yana gidanki kenan.
Eh, sai ta ce a ga kaya nan. Sai ta kawo sai ta yarinya ta ce min in kin yi baƙuwa ta zo kuka take amma ta aje kaya ta tafi. Ina ganin sai na ga kayansa ne a ɗaure nan kuma takalmansa da hula a leda.
To.
Sai na ce mishi a'a Alhaji me haka yaushe aka yi abin kwata-kwata wata 8 kwara ni an san damu ba haka muke wasu za su iya cewa kishi ne isa ko wannan amma yanzu ita kuwa fa dangin da su ce daman kana da matsala kuma ka je kana yabo na.
Mm. Wato ita ta yi abu kuma abin ya dame ta, ta haɗa kashi bai ce ta haɗa ba ta haɗo mai kayansa.
Eh, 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 sai ta haɗo mishi kaya sai ce
To kuma ta haɗo mai kaya ba gidansa ba ne?
gidansa ne mana.
To.
Shi ke dan sai ce min to ai kuwa idan bata zo ta ɗauke kayan nan ba ita ma sai ta bar gida. Sai na ce ba za a yi haka ba. Zan ɗauke ka sai ce min wallahi an ki kuskure ki ɗauke sai ranki ya ɓaci. Sai nuna mana ki kadda ka ce ta tafi gida.
Mm.
Bai kamata komai aka ta ringa cewa a tafi gida a tafi gida ba.
Mm, kika gaya mai.
Eh, sai yi tsaki kawai ya fice. Zan fita in yi cefane sai ita ma ranar baya so kake girkin. Kaddan kan mata ce ta zo ba nan.
Mm.
Ku yi abin da aka ci da rana in na zo da dare ma fita musu abin da za a ci na ce to. Haka haka ina zaune a gidan nan bata zo ba. Da daddare mun dawo sai ya ta kiyarsa ta kirawo shi. Sai take gaya masa me Ibrahim shi ce mata aikin jikin ji abin da ya faru tana cewa ai wance ta fi wance matsayi a gurina. Ni kuma ba haka ba ne ba ba wacce za ta fi wance matsayi a gurina. Amma ban taɓa nuna wance cewa kaza ba. Kullum ina mata yanda kansu ɗaya.
Mm.
Dan me za ta ringa turo mata da message? Kuma kana ce ta zo ta ɗauka ba ta zo ta ɗauka ba. Shi kenan yadda ta shi ta ba ta shi haƙuri. Ya ce wallahi sai ta zo ta ɗauka ya. Da ta zo ɗaukan kayan nan ma suka dai ta rigima.
A gidanki?
A gida. A soro. Ina kicin da na ga haka sai wata maƙwabciya ta karanta da ci da ni ake. Sai na ce ba ni bace ba. Ta ce min to shige cikin ɗaki a cikin waya, sai kawai na shige ɗaki. Na ƙyale su da sun gama ta ɗauka isa sakata ya dawo. Muka ci gaba da magana, to tun daga nan sai aka fara samun saɓani.
To.
Yau da farin ciki, gobe baƙin ciki.
Ita ma.
Eh. Daga baya sai izo, daman kin ga na ce miki na haihu wata 3. Yana ta gyaran gida zai dawo.
Ina?
Zai dawo gona.
To.
Rana a gidan take daman ban mai irin ban mata kwana ba, kowa iya zuwa gidan kowa. Amma kawai a lokacin ina ta gyara ina cewa saboda nan ne a ranar zan fara kula shi. Shikenan na gama ina ta gyaran gida, ya saba zai dawo ƙarfe 10 na safe a zo a gaisa, shiru bai zo ba a ƙarfe 1.
Ran da zai dawo.
Eh, na ringa kiran wayar shi ba daga ba. Can wajen 1:30 sai wata yarinya ta shigo. Wai abin su wance ya ƙone.
To.
Na ce yana ina? Ai sun tafi.
Ƙarfe 1?
Eh, wa ashe tun asuba ya ƙone.
1 na rana ko na?
1 na rana.
To.
Sai aka ringa kira. Na ringa kira ba ɗaga ba, can da aka ɗaga sai ce wace take kira ne, sai aka ce wace, aka ce ne ce, sai ce ku gaya mata inda nake. Sai aka ce ai sun dawo gida. Ina zuwa na ga gaba ɗaya tun daga cibiyarsa har zuwa ɗan yatsansa ya ƙone da gas.
Jikinsa.
Jikinsa. Kuma abin da ya ban mamaki, kaf danginsa sun cika gida.
Amma ke biki sani ba.
Ni ban sani ba.
A an je asibiti an dawo.
An je asibiti ma na Hausa ma aka an zo a gidan aka yi mishi magani. Sai raina ya ɓaci. Na gaya masa magana, na ce yanzu idan ai magani ake mai shi isa magana sa, na ce kai ɗan yarsa ne, na ce kai yanzu idan mutuwa isa ya mutu kun kai shi za ku ce min ya mutu. To ai gani muka bai kamata ki gan shi aka ba, sai na ce yanzu akwai wani sirri da yake da shi wanda ban sani ba. Ta ce ai ko bana tare da shi ba shi da sirrin da za a ɓoye ma.
Haka ne.
Maka haka sai yayan suka fara ai manzon Allah ma yayi jinya ɗakin na Aisha kaza da kaza.
Aka kawo hadisi.
Eh, sai na ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai jinya a ɗakin na Aisha ba sai da yaddan matansa. Sannan matansa su suka yadda cewa ije ɗakin ta ya jinya akan ta, kuma in kun ce haka ma ai yau gidana yake mai isa ku da kawo shi nan.
To.
Sai mata abokinsa tare muka je, sai yi mata fatan ki Allah ya bashi lafiya.
Eh, kar ai wannan.
Eh, na fito na ɗan gidan mu waya, duk wanda izo sai in faɗa ya ce kin ga sai kin yi a hankali. Babanmu da bamu suka ce min ki yi haƙuri, ko me za a taimaki in na je gidan nan daidai da ruwa, ni da ƴaƴana uku nan ba ni sha. Ruwa sai na yi da gaske zan sha.
A nan yadda goma jinya kenan.
A nan ida uwa ma. Wata ran in na je sai in je in na girki na in koma in je gidan, komai sai da ita. Komai sai idan ƴan uwana suka kawo abu ma ta hana shi sai ya lalace. Sai daga baya na gane nake ce mishi wata ran muka yi faɗa ita akan ayaba, tana ba a bashi ayaba ta lalace, ce ake kika bar ta lalace wallahi sai ya ci.
A lalata.
Eh, a haka shi dai yake in bare in bashi. Muka yi sai ta ce ai ni ƴar ƙauye ce, uwata kaza da kaza.
To.
Ni ma ne mata na ce ai tunda dai har yanzu baki hankali ba za ki hankali ba har abada. Na ƙyale ta yake in tashi in tafi, na tafi. Bayan an yi wannan na ga na ji haushi. Kuma sai na kama iya nuna ai ita ce mai gaskiya.
A wannan ɗin ma.
Eh, sai na kira shi a waya na ce mashi yaushe na gaji kawai ka a ringa kinkimo ka ana ɗauko ka. Kwanan kowace ba zan kuma zuwa ba.
Kuma ke ce uwar gida.
Eh, sai ice min ai idan har kina ga na shiga hakkin ki to ki min Allah ya isa. Sai kalmar ta ɓata min rai, na ga ya za a mutum a cikin hankalinsa. Kunan wuta ma kana ta ihu kullum. Sannan ka ringa kiran Allah ya isan Ubangiji. Sai na ga kanan babanmu. Sai kira shi ce bai kamata haka ba, duk da kai mata fara rama zagin da kake mata za ku ji ba daɗi. Yi mishi faɗa. Ya kira ni ce in je, na daina zuwa gidan sai da sati ba na zuwa. A aka fara irin wanda suke zuwa dai manya na suke ce bai kamata ba a ringa zuwa ina mai sannu da safe da daddare in dawo. Saboda a jinyar kusan kullum sai an ba da salon rigima.
A jinya.
Eh.
Da gingimu.
In kika ga shi iya kwance mu muna masifa.
Haka aka yi jinya.
Haka aka yi. Dan za ta in aka ce ƙarfe 9 ta za ta yi wanka ta feso turare.
To.
Ta zo ta zuge net ta shiga ciki.
Cikin inda yake jinya?
Cikin inda yake.
Ɗakin kenan.
Ɗakin.
In ta yi ta fesa wankan.
Eh, sai ta sauke so turaren ta wannan bacci ma fa ake yi.
Eh.
Sai ta zo ta shiga ciki.
To.
Tun dai ina kunya idan naga ta ɗan yi haka ma lokacin in tarkata ƴaƴana ce a raka ne.
Eh.
Sannan Falo ne haka storm ɗinsa ne sai aka bar shi ya jinya a can.
Ɗakin ta ne? Ko na? Eh.
Shikenan sai kawai rannan da ta yi haka sai ni ma na kwance goyo na.
To.
Na cire damar ranar da shiri na na zo.
To.
Ni ma na sako na kayan a ciki. Ni ma sai na zuge.
To.
Na idan tana shiga ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai na ce to fa shine addu'a kwanciya baccin.
Ke ma kika shiga. Eh.
Sai na zuge na yi masa addu'a na tattofa mishi, ni ma na addu'a.
To.
Na kwanta. To akwai wani kanin ɗan yassa shine dama yake taya su jinya yake kwana a gidan. Sai ake ai na shi ai dama baya in ya ga muna cikin ɗakin sai ya tafi ɗaya ɗakin ya zauna shi ɗan ɗan
Ya kika da Eh, amma shi ɗan naki da kika sauke shi.
Kwantar da su ne gaba ɗaya na jere su su uku na ɗaya a ƙasa.
Kika shiga.
Na shiga.
To masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan, wataƙila sai a shiri na gaba za ku ji irin badakala ta faru a ciki. Ma'asala.